Tattara su. Kaga nan Alƙur'ani ya yi hani gabarin ka zauna inda za ka ji ana kafircewa, ana izgilanci da ayoyin Allah. Idan ka zauna, to kai ma ko da ba ka yi, sai ya zama kai ma kana cikin laifin. Inda za a dinga taɓa Allah, balantana inda za a dinga yin rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ka guje wannan majalisin. Kai, inda ma za a dinga taɓa musulmi mumini, ai mumini yana da wata alfarma a tare da shi wadda musulunci ya bashi, wadda ba dama ka taɓa shi. Kamar da shugaba ya faɗa cikin hadisin Buhari lokacin da aka fatahu Makka, yake cewa fa inna dima'akum wa a'radukum wa amwalukum bainakum haramu ka hurmati yawmukum hadha fi shaharikum hadha fi baladukum hadha. Da jininku da mutuncinku da dukiyoyinku duk haramun ne wani ya taɓa. Haramun ne wani ya taɓa mutuncin wani ko dukiyar wani ko mutuncin wani ko dukiyar wani, haramun ne, ko jinin wani. Haramcin kuwa irin yadda aka haramta cikin garin Maka ba a yaƙi a cikin garin Maka, ba a yin yaƙi a cikin wata mai alfarma, irin yadda aka kiyaye maka haramun ne a shiga ai wani abu na yaƙi ko a zubar da jini a cikin garin Maka, haka shi ma jinin musulmi da mutuncinsa yake haramu. Musulmi abin alfarmanta ne, haramun ne ka taɓa jinin musulmi. Saboda kaga inda za a zo a dinga taɓa musulmi ma, ana zazzagin su, ana cin mutuncinsu, nan ma bai dace ka zauna a wannan wajen ba, domin ana taɓa alfarmar Allah. Musulmi yana da martaba a gurin Allah. Shi sa ciyar da musulmi, Shehu Abdulkadir Jilani Allah ya ƙara masa yadda yake cewa ka ciyar da musulmi, ka dinga infaƙin musulmi, ya fi ka gina Ka'aba a gurin Allah. Musulmi malam? To balantana kuma a cikin musulmin wanda suke manya-manyan bayan Allah waliyai, ka zo wajen da za a dinga taɓa su, ana taɓa alfarmarsu, ana ƙyaƙyata da dariya. To wallahi ka gudu wannan majalisin, ka bar wannan majalisin, kar ka zauna a wannan majalisin, ka gudu. Duk inda ka ji ana taɓa bayan Allah, ana cin naman bayan Allah, to ka guje wannan wajen. Balantana waliyan Allah, ahalin lahi, wanda al'umma ta yi musu shaida da wulaya, ka ji ana taɓa su, ana taɓa alfarmarsu, to ka guje wannan wajen. In ba haka ba, in bala'i ya zo har kai zai haɗi, sai kai ma sai ka zamo cikin laifin.